Wato ko maƙiyinka ne ya kashe wani maƙiyin naka, daɗi za ka ci. Isra'ila maƙiya ce ta musulmin duniya gaba ɗaya. Maƙiya ce. To Hizbullahi abinda ta yi abin nan a Siriya, duk wani ɗan Siriya da duk wanda ya san abin da ake yi, shi ma maƙiyarsa ce. Sai aka ce maka Turji da wani turjin. Wai maka misali gwari-gwari ka gane. Ka san dai matsalar Turji da ai. Da wani turjin shi ma mai matsala. Sai suka yi faɗa, sai ɗaya kashe ɗaya. Baƙin ciki za ka yi? Kai dai ba za ka ce kana jin daɗin turjin wancan ya yi nasara akan ɗaya turji ba, amma kuma an rage maka rikici.
Na'am.
To Sarki Zaki, a daidai lokacin da muke tausaya masa bisa maganganun da ya yi na rashin sani, in har bai sanin ba ne, ko kuma muke tausaya masa na gaban da yake ɗauke da ita wadda ba inda za ta kai shi. A daidai lokacin kuma muke ce mun gode ma Allah da ya nuna mana yadda kake kallon mu. Shi a irin nasa misalin, duk da wai ya ce Isra'ila maƙiya ce, haka ya ce, ko mun san wallahi baya kin Isra'ila. Inda yana kin Isra'ila ba zai taɓa jin daɗin aikin da ta yi ba. Sarki Zaki, mu maƙiya Isra'ila ne. Yau in Isra'ila ta kashe wani Bayahudan da shi bai yarda da wannan kisan ba, muna tare da wancan Bayahudan.
Okay.
Ba mu tare da Isra'ila.
Okay.
To amma sai ya zamo su abin da yanzu Isra'ila ta yi ta faranta musu rai. Saboda me? Saboda ba sa son Falastinawa. Shi kuma sai da Nasrullah yana son Falastinawa. Sannan sonsa da Falastinawa da taimakon Falastinawa, wannan yana nuna ma abin da aka ce ya yi a Siriya na kashe ahalin sunna, wannan ƙarya ne, saboda Falastinawa ahalin sunna ne. Dan me zai so Falastinawa ahalin sunna ya je Siriya ya kuma kashe ahalin sunna? Dan me zai yi wannan? A'a, ya so ainihin Falastinawa ahalin sunna, ya kuma yaƙi 'yan ta'addan ISIS a Syria. Wannan shine tabbataccen abu.
Okay.
Su kuma 'yan ta'addan ISIS kowa ma suna kashewa. Da sunan da shi'an duka suna
Haka ne.
Suna kashewa.
Haka ne.
Abun ban mamaki ne ga shi Sani Rijiyar Lemo ya fito yana goyon bayan kashe 'yan ISIS da aka yi. In haka ne, ka fito ka zagi ƙasar Saudiya don ta kashe 'yan ISIS da yawa. Ina zuwa. Kai. Ka gane ko, Sarki Zaki? Ba Hezbollah ya kamata ka fara jin haushi ba, Rijiyar Lemo. Ka fara jin haushin ƙasar Saudiya don tana yaƙin 'yan ISIS. Amma za ka fito ka ji haushin Hezbollah har da Iran, ka ce wai abin da suka yin sun yi ne kuma da goyon bayan Iran. Shi matsalar da ya samu shi wannan mutumin, ya ɗauka har a yanzu a irin abin da ke faruwa a shekarun baya ne. Mutane ba su da ittila'i, ba sa sanin abin da ke faruwa, sai kawai ya zo ya kunshe su a masallacinsa, ya dinga ɗauko tatsuniya yana karanta wa mutane sai su yarda. Ba haka ba ne. Wasu da suke gabanka don ka koya musu alola da tsarki da sallah sun fi ka sanin siyasar duniya, sun fi ka sanin abin da ka faɗa ƙarya ne. Ba za su iya fitowa ne su ce yau malam ya sharara ba, sai su yi shiru saboda girmamawa. Amma wallahi za mu ce ka yi ƙarya, ka sharara ta.
Abin da yake faruwa yanzu, yanzu kana nan zaka iya sanin abin da yake faruwa a duk duniya.
Sosai. Kana komai na kan Google.
To da wani dalili zaka zo ka ce banda masallatai da aka gina, banda wannan mutumin fa, Sarki Zaki, shine 'yan watannin baya ya fito yana zargin Hezbollah wai ba su kai hari ma Yahudawa. Ka danna jawabin nasa zaka ji.
قلة الناصر الآن في غزة، قلة الناصر الآن في غزة ولأهل غزة هو الذي شجع الصهاينة.
Shi'a ba su taɓa yin yaƙi saboda sauran 'yan uwansu musulmi ba. In ka ga suna yaƙi, su aka taɓa. Amma wai dan an taɓa ka su yi wani faɗa, babu wannan. Yanzu wani lugudan da ake wa Gaza, ai ya kamata Hezbollah, inda gaske ne, su ma su yi ta kawo hare-hare.
Sarki Zaki, ka ji abin da yake cewa. To sai zahiri da waƙi'i ya ƙaryata shi. Sai gashi Hezbollah yanzu sun shiga yaƙin gadan-gadan. Suna shiga ma yaƙin ya bar kan Falasɗinawan ya dawo kansu. A sanadiyar haka suka rasa shugabansu. To yanzu za mu gaskata abin da ke faruwa ne ko za mu gaskata Sani Rijiyar Lemo? Sun rasa shugabansu a sanadiyar Falasɗinawa. Kuma kullum maganar da yake faɗa kenan, Falasɗin, Falasɗin. Har ya mutu abin da yake cewa kenan, Falasɗin, Falasɗin. To gaskiya Malam Rijiyar Lemo, mun san ba za ka ji namu maganar ba. Shi yasa muka yi maka guziri na maganganun malaman ahli sunna waɗanda su suna da tsoron Allah a cikin zuciyarsu. Sarki Zaki, da na mana ya ji abin da suke faɗa.
قلة الناصر الآن في غزة، قلة الناصر الآن في غزة ولأهل غزة هو الذي شجع الصهاينة المجرمين على قتلهم بدم بارد. العرب الآن يمدون جسور المواد الغذائية وما يحتاجونه الصهاينة، لأن البحر قد قطعوه أهلنا باليمن. الآن الجسر البري ممدود بين الإمارات وبين الأردن إلى الصهاينة.